الحمد لله القائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من كلة وموجود لا من علة وغني لا من حاجة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم عنها. Baya ga haka, dukkan godiya da jinjina da yabawa ya tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a daidai wannan lokacin. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. To, insha Allah ta'ala, kamar yadda sanarwa ta gabata, zama ce tana da take. Takenta shine raddi zuwa ga Shatiman Kage a maudu'in hawadis la awwala laha. Bugu da kari, tare da gayyatan duk wanda yake ganin yana da tsokaci akan wannan matsala, insha Allah ta'ala zai yi tsokaci a kai. To ba tare da tsawaitawa ba, insha Allah ta'ala, layin ma ba ma sai na yi dogon karatu zan buɗe ba, yanzu nan ma zan buɗe shi. Don karatun ba ta buƙaci ma a yi shi ba, don dama an riga an yi shi. Insha Allah ta'ala yanzu yanzu nan ma zan buɗe layin kira. Ga ‘yan uwa wanda zai yi kira ya tsokaci insha Allah ta'ala, yana iya kira kai tsaye. Idan muka buɗe layi yanzu in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu ya ba mu ikon gyara. Matattun Allah ya yafe musu, Allah ya rahamshe su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sare mana lafiyar mu. Idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Matsalar hawadis la awwala laha. Matsalar hawadis la awwala laha. Na yi ta da dadewa, da wannan ma zama na huɗu ne, na yi zama uku a kanta, da wannan zama na huɗu ne, insha Allah ta'ala. To kafin mu shiga zama na huɗu, wanda kamar yadda na faɗa ba zan ɗauki lokaci ba, zan buɗe layin kira. To, farko ‘yan uwa abokanan arziki, wayanda da yawa daga cikinsu karatun jiya ba su so a yi ba, sun kawo shawarwari, sun yi kiraye-kiraye. Lalle kuwa na tabbata kira ya kai kusan 50 zuwa 60, 70 waɗanda suke so kar a zauna da wannan yaron. Kamar yadda ‘yan uwa suka yi bayani, ni kuma ba shine zabi na ba. Amma da mata sha'una illa an yasha Allah. Zabi na ba shine ba, zabi na in zauna da shi.
Kamar yadda na rubuta a cikin comment, ba yaro a gurina ne. Matukar yana iddiyayin shi malami ne, ko kuma yana da mabiya da sun rubutu da shi, ba na ganin cewa yaro ne. Haka na marubuta a comment, amma da yawa daga cikin abokanan arziki suka kawo shawaran wannan yaron karatun da ba za a iya yi ba, sai dai zagi ne da sauransu. Bai kamata ka zauna da shi ba sai da sharadi. To, haka suka kawo shawara dai na dai sallama musu tun da abokanan arziki ne. Kuma shawara mutum ya kai 50, 60, sai na bari. Amma Allah ya sani ba shine zabi na ba, amma na bari. To yanzu kuma wannan kadiyar ce har yanzu, matsalan ce har yanzu. Kuma akan Shatima din Almiskin, wanda ya yi kalman da yake tuhuma Ibn Taymiyyah da shi akan wannan matsalar hawadith la awwala laha, ya kuma kafirta shi. Ya ce kafiri ne duk wanda ya yarda da wannan, mu mun yarda da shi. Kuma zan lissafa malaman duniya da suka yarda da hawadith la awwala laha. Kai har zan kawo ma daga gidansu wanda ya yarda da hawadith la awwala laha, kai zan kawo ma daga gidan gidan wanda ya yi magana akan kwatankwacin hawadith la awwala laha. In za a kafirta wancan, amma kafirta wancan. To insha Allah ta'ala, kawai yanzu bidiyon da ya faɗa, kawo karatun da ya faɗa shine kaɗai zan kunna, yana gani? Shine kaɗai zan kunna. Daga nan kuma insha Allah ta'ala sai mu zarce da karatu. Bari in kunna shi ɗin. Yan uwa su ja da yake faɗi wanda babu a littafi. To, insha Allah ta'ala zan kunna ‘yan uwa su ji abin da yake faɗi. Ai, dan uwa, ba mu buɗe layin kira ba kana kira. Kai ka san ba buɗe layin kira ba kana kira. In za ka hakura za mu kira, za mu sa. Ba mu buɗe layin kira ba kana kira fa. Ka jira abu tukuna ka kira mana, ai ba ce maka an buɗe layin kira ba. Kuna ji mutum yana magana ba buɗe layin kira ba, kawai da zaran kun ga an buɗe abu sai ku kira. Ku jira in nace na buɗe ku kira. Ai ban ji, ku ji kun nace muku na buɗe ba. To insha Allah ta'ala bari in kunna yan uwa su ji.
إخبار بتقدم بعض
Ka.
Ibn Taymiyyah ye akidan zai sunan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da Allah ban buɗe layin kira ba fa, ba buɗe layin kira ba. Ku yi haƙuri ‘yan uwa, ina so in kunna muku ne, ko da da Kanuri yake magana. Ku ji tukuna ya so, sai mu daura a kai insha Allah ta'ala. Amma dai duk da abun yana ɗan nisa kaɗan, kowa dai ya san me yake faɗi. Ka, wannan bawan Allah. Ka.
The Bluetooth device is ready to pair.
Assalamu alaikum.
Bluetooth device Is connected successfully.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kai ka kira so huɗu. An ce maka ba buɗe layin kira ba, ban san me. To yanzu an buɗe ma layin kiran, kai kira nan. Ku kira. Kunnawa mana fasa. Kowa da ya san me ya faɗa, yake wanda ya faɗi wannan kafiri ne. Kana ji ba da Hausa ake magana, kana ji kuma.
Wanda aka fi saninta da fana'un nar, 1 na watan 1, Ibn Taymiyyah. Kuma Ibn Taymiyyah da fuska ko kuma a wane matsayi za su ajiye shi da fuska. Su suka kuma tabbatar da waɗannan martabobin ga Ibn Taymiyyah a cikin littattafansu. Kuma sun fito waje sai su kansu da yake i'tiqadin wannan matsala. Amma me yasa suka bar wannan? Ita ce matsala ta farko, cewa Ibn Taymiyyah yana kan aqidar da munin maganar, saboda kana yadda da wannan maganar za ka zama kafiri.
Kun ji ba? Kana yadda da magana za ka zama kafiri. Kana yadda da magana hawari la awala laha za ka zama kafiri. Bugu da kari ma cewa yake Ibn Taymiyyah ya ce al'arshi ba ta da farko. Ibn Taymiyyah ya ce wai akwai halittun da ba su da farko. Da ire-iren maganganun nan da yawa sun faɗa. Da yawa sun faɗa. To yanzu za mu duba shin Ibn Taymiyyah yana da ya fari wannan, yana da akida hawari la awala laha, wai halitta bai da farko? Yana da ra'ayin wai halitta akwai halittan da ba shi da farko? Yana da wannan ra'ayin? Mutum zai iya kawo dalili? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, in yana da wannan ra'ayin, me hukuncin wanda ya fari wannan? Ka kawo inda ya faɗa hawadis la awala laha, halitta bai da farko. Akwai halittan da bai da farko, ka kawo gurin na farko. Sannan na biyu, ka ba da hukuncin wanda ya faɗi wannan kafiri ne. Wani ya ce murya ya kasa. To, wanda ya faɗi wannan kafiri ne. Wanda ya faɗi hawadi la'awala akwai halittan da bai da farko kafiri ne, ka riga ka ba da hukunci. To, sannan hadisin Imrana ya yi magana wawul jam'i. Kun ce ya yi magana akan wawul jam'i, jam'ul mutlaq. Za ku zo ku yi bayani a kai, kamar yadda malamin ku ya faɗa, ya ce ka ji karya, ya ce makarya ne. Cewa ya yi a duniya ba wanda ya faɗi wannan sai Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah akan wannan wawul jam'i. Sannan kuma za mu warware wa ‘yan uwa magana Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Amma abubuwan da shi da kanshi ya faɗa, shi Ibn Taymiyyah da kanshi abubuwan da ya faɗa game da wannan kadiyar, inda yake cewa ba su fahimci bambancinsa ba tsakanin alhadis mu'ayyan da kuma alhadis gair mu'ayyan. Shi da kanshi ya yi bayani ta'ayin aw al-farq baina naw'il hawadisi wa baina al-hadis al-mu'ayyan. Shi da kanshi ya yi wannan magana, ba su fahimci gurin ba ko sun inkari. Sannan ya fassara me yake nufi da hawadis la awwala laha. Shi da kanshi ya fassara tafsiriyan, tafsiriyan ya fassara. Shi na cikin za mu kawo gurare da yawa kenan abubuwan da ya faɗa game da wannan kadiya.
Akwai su a gabana da yawa, insha Allah ta'ala za mu kawo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Kai ka hana mu karatu ma kana ta buga an ce ba buɗe layi ba, amma ka na ce kana kira.
A ba ni nake da kira ba, ba ni
Eh?
Ba ni ba ne. Ni na ji malam ya ce ya buɗe layi ne, shi yasa na kira ni.
Okay, to bismillah, an buɗe layi. Ka san ka ba damuwa. Maudu'in mu shine hawadith la awwala laha. Aka ce wanda ya faɗi wannan kafiri ne. Kuma aka ce a kiran Ibn Taymiyyah ne ya faɗa. To muna so mutum ya kawo mana gurin, tun da ya riga an ba da hukunci, kuma sai ya tabbatar da cewa duk wanda ya faɗi wannan kafiri ne. Na muna jinka. A ka so kafa. To maganganun zan kawo muka daga Raddu alal mantiqiyina, juz'i na farko, shafi 464, ya kawo maganan nan na alhawadith la awwala laha, ya yi kuma bayani me yake nufi da wannan, ya kuma raba tsakanin nashi da na falasifa waɗanda suke magana irin wannan nasu na akwai halittu na ba su farko ko kuma kidamul alam wanda halittu suke magana a kai. In za ku lura da wannan juzu'i ta farko, shafi ta 464. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da malam.
Muna jin ka dan uwa.
Allah jiya an neme ka muka ba ma baka fito ba malam.
Eh, me aka ce a gurin?
Saboda kai da sai di Malam Abubakar kuka tattauna da farko, amma da ya je
Duk wanda ya hawo ya mu magana gani a zaune. Duk wanda ya hawo ya mu magana gani a zaune, kuma a topic din jiyan ko shi wane ne wane ne ma kowa ma ya kira. Kowa ma ya kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramaka Allah, barka da asuba.
Barka dan uwa, ina kwana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, baka ji ne? Baka?
Eh, ina jin kamala, an tashi lafiya go?
Kalau, alhamdulillah.
Ya karatu, ya haƙuri, ya kuma ƙoƙari?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Masha Allah, ba abin da zan ce sai dai mu ƙara taya ku da addu'a mana, Allah ya ƙara tsare mana ku. Ina fara da cewa suna na Inusa Isaka daga mai Burkina Faso.
Na'am, Yunusa daga Burkina Faso, Isa Yunusa.
Wala ina neman malam ka sa ni a cikin group, shine na ga in ba kana karatu ba a samu lambar ka, kuma in ma akwai wata lambar da kamata malam da Allah ka dan duba sai ka turo min lambar ka, ina da buƙata lambar ka ko tsatsa ne malam, Allah ya saka da mafifita alheri.
To ya kamata da ka kira tun da akwai number, ko direct ka kira bayan karatu mana. Ai ana iya kiran ya kira shiga ai.
To ba matsala.
Ku ga abin da muke magana a kai, a sa group a sawa da Allah kar kowa ya kira kan wani topic daban. Kar kowa ya kira kan komai. Kawai akan hawadith la awwala laha. Wanda ya faɗa wannan kafiri ne. Kuma a ina Ibn Taymiyyah ya faɗa halitta baya da farko? Hadisin Imrana za ka yi ka zo ka yi bayani a kai. Kawai buƙata na fa. Ba komai, kar ka kira kana faɗin wani abu daban ba shi ba. Assalamu alaikum. Na'am. Kalau Malam Abubakar, ya yau? Alhamdulillah, sai godiya.
Ina godiya, ina godiya, jazakumullahu khairan.
Kuma muna nan muna jiran maganar mu ba ma son
Na'am.
Kira ne mu Allah mu hakura bari mu su kira duk wanda yake ƙalubale ya kai ya cika a gidan ilimi, yana da maganganun da zai iya faɗa. Allah ya ce mu hakura.
Wannan shine magana gaskiya.
Yawwa, mu hakura dan Allah, shi yasa ma na kira, dalilin da ke sa na kira kenan ba dan wani.
Jazakumullahu khairan. Wannan yana magana da Allah, wanda yake da sokaci kawai ya kira. Wanda yake da sokaci akai ya kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam, waye akan layi?
Ana magana da Bashir Muhammad daga Bacirawa Kano.
To Bashir Muhammad, ka san maudu'in namu?
Malam da fa ina ma fata alkhairi.
Godiya nake, Malam Bashir.
Yayi malam, da yanzu nan na ga wata sanarwa da suka yi a ɗazun nan masu juya magana ka maimakon magana yadda ka yi ta jiya, sanarwa da kai ka amsa, to na ga kuma sun canza ta suna faɗa ƙarya akan magana da kai.
Ba damuwa Malam Bashir, gani na zaune kawai, wanda zai hawa ya hau.
Alo?
Nace ba damuwa, wannan kuma zai faɗa, amma gani na zaune, wanda zai hau da ya zo ya hau kawai. An ce ya ce wannan an wuce gurin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haka da maka lau.
Na'am.
Eh, an kwana lafiya, na kwana na gajiya.
Alhamdulillah, sai godiya, ya abubuwa?
Alhamdulillah malam, sunana Abdullahi Muhammad daga nan jihar Kaduna.
To Malam Abdullahi Muhammad.
Malam, ina maka fata alkhairi malam. Allah ya saka da alkhairi.
Amin Malam Abdullahi, godiya nake.
Muna jin daɗi wannan darussa malam.
Allah ya saka mana gaba da alkhairi.
Amin amin malam. To abin da ni na fahimta gaskiya malam cikin wannan al'amari, su sun rasa yadda za su yi da shi sa suka shigo da wannan lamarin. Kullum zargi ɗaya, zargi ɗaya, babu wata hujja da wasu abubuwa.
To Shine abin mamaki din.
Babu gaskiya cikin wannan al'amari. Kuma sannan an yi ka zo a zauna da kai, ka zo a zauna, ka ci ka zo, an yi ka zo ka zo, sai dai ka dinga turo wani yaro wanda bai san ko mu da bai san mu zauna da shi ba wallahi, ko mu ƙarfin shi. Balle a zo ko manyan malama kamar ku.
Ba damuwa insha Allah ta'ala.
To muna fata malam Allah ya saka da alheri, Allah ya samu dace malam.
Amin, jazakallahu khairan.
Zama in dai shi ya shirya shi tiba al-miskin ya zo a zauna da shi, kuma bai shirya ba shikenan kawai. Ba wanda yaro da za a zauna da shi.
Na gode ta, jazakallahu khairan.
Allah ya saka da alheri malam.
Amin barakallah.
Allah ya saka da alheri malam.
Amin amin, barakallahu. To ina magana akan yadda Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah shi da kanshi yayi bayani wannan matsalar, ya kuma ware tsakanin ta'ayyunun bayna nau'il hawadisi wa bayna al-hadith al-mu'ayyan. Shi da kanshi ya ayyana a littafinsa, amma sun makance ma wannan. Sannan kuma shi da kanshi ya fassara tafsiriyan, kalmar ta tafsiri mai kyau, ya kawo wadihan, ya yi magana mai yake nufi da wannan maganar, amma sun makance gaba ɗaya. Littattafai ne gashi na ana littattafai kusan 30 in bai haye ba. Bugu da kari, Abdullahi ibn Muhammad ibn Naiman yake faɗa littafin Sharhu Kitab Tauhid min Sahih al-Bukhari, wanda ana ake kalato maganan Ibn Hajar al-Asqalani wanda yake magana a ciki, wa hiya min mustashna al-masail al-mansuba li Ibn Taymiyyah, yana daga cikin abu mafi muni, mas'ala mafi muni wanda aka jigina wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Haka shi da kanshi Ibn Hajar ya faɗa, suna ɗauko wajen suna kafa hujja da shi wajen aibanta Sheikhul Islam, sai su ce Ibn Hajar ma ya aibanta shi. Mu kuma sai mu kawo musu daga dai littafin nan, daga Fathul Bari da Ibn Hajar, daga kuma wannan mas'ala na hadisin Imrana, me Ibn Taymiyyah, me Ibn Hajar da kanshi ya faɗa akan Ibn Taymiyyah wajen kuma kirara shi, ya kuma jingina masa cewa bayanin ma ya gama bayani a dai Fathul Bari. Za mu kawo mu nuna a duniya su kalla akwai ko babu, ku bugo ku gani. Bugu da kari, kuna maganan wawul jam'i da ya faɗa a cikin hadisin Imran, kuna cewa yayi magana jam'u wajen samuwar Allah subhanahu wataala da samuwar al'arshi, wai ba ma san wanne ne farko ba.
Shi ma insha Allah ta'ala za mu haska duniya mu ga akwai wanda ya faɗi kuma bayansa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Waya kan layi?
Hayyakum Allah.
Ayyana Allah jami'an, waya kan layi?
Kana magana da Hassan Sidi Attahiru daga Sokoto.
To Hassan Sidi Attahiru, muna marhaban da shigowanka farfajiyar al'ilmu zinatul fata akan mas'alar hawadith la awwala laha.
Na makar Allah, kawai dai akan su ne kuma shawara ce nake baka, nake son dan baka.
Na'am.
Dama suna so su dan tunzura ka akan ka hito ka dan bayyana wasu makamanka na yaƙi su samu madafa.
A ta malam, afwan, afwan.
Aji makaman sai su fito.
Afwan malam, afwan, ka saurare wani abu. Yanzu haka ina da makamai wallahi sun fi 60, ba wanda zan faɗa.
Yawwa.
Ba wanda zan faɗa, kawai sai ya bugo tukuna wanda zai bugo, wallahi ba wanda zan faɗa. Ni ma abun da na tattara na aje ba a ina abba ai ba da kai yake haka ba.
Na'am, ya shukuru malam, shukuru yayi haka, mun gode, Allah ya saka alheri.
Ba amin ya rabi, ba komai ta zaman yaki ne fa. Ana faɗa makamai ne gaba ɗaya, ni ba wanda ma zan faɗa cikin makamai. Ba wanda zan faɗa yanzu, kawai zan tattaba maganganun Ibn Taymiyyah din sama saman. Saura ma ba zan taba ba. Wallahi ba zan taba ba. Ba zan taba ba. Ina sauraro wanda zai shigo ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
Barka da warhaka.
Barka dan uwa, ina kwana?
Alhamdulillah, fatan malam yana a cikin koshin lafiya.
A wallahi sai dai karin lafiya, godiya nake ma Allah subhanahu wataala.
To malam, Allah ya maka lafiya ya kuma ya riko da hannayenka.
Amin ya rabbal alamin, jazakumullahu khairan.
Malam, kai tsaye sunana Hafiz Idris Fagen Kawo, ina kiranka da jihar Kano.
Hafiz Idris Fagen Kawo daga jihar Kano.
Na'am malam.
To dan uwana, ina marhaban da shigowanka.
Insha Allah. Malam, gaskiya wannan maganganun da shi dan uwa Almiskin ya kawo, wallahi wa rasuli ba zai iya kare su ba. Daidai da abin da malamai suke cewa wai man yadda ibi ma laysa fi fazhatu shawahid imtihani.
Kwarai kuwa.
Lillahi wa rasuli abu ne kai da awarsa cewa akwai shi alhali babu shi. To duk da aka ce fa ka zo ka kare wannan abu, in sama da ƙasa za su haɗe fa ba za a iya kare shi ba.
Lallai haka ne.
Malam, dama ni ina da wata tambaya, amma dai tambayar kamar ta ɗan fita daga
Topic.
Musu malam ya sa mun dan Allah ko ta.
Eh, zai yi ka riƙe wayan, daga zarar mun tashi kawai ka kira, ba damuwa.
Ok, to shikenan malam, na yi godiya ƙwarai.
Ba komai, jazakallahu khairan. Kana Allah wala shay'a ma'ahu. Kana Allah wa lam yakun shay'an qablahu. Kuna maganan wa kana arshu ala ma kana kana kana, kun cika mu da wannan kanar. Za mu kawo muku maganganun malamai kamar da wannan kana da ire-iren daga gurin kuma akwai kana wanda za a haɗa abun da Allah kuma a kama a kira shi da kana, ya zama kuma halitta ne kuma bai da farko. Tirim ga su tirim wallahi a gabara. Kuma ba mamaki waɗansu ko da ba ku bugo ba, ko da ba ku bugo ba, ba mamaki waɗansu zan ba wa ‘'yan uwa abokanan tafiya wannan makaman, waɗansu kuma kuna ya kututuba ta waya, zan iya tura muku insha Allah ta'ala, ko shakka babu. Amma yanzu magana Ibn Taymiyyah game da wannan matsala inda ya ware fari da baki tas a fili dongor, da kuma shubha na kuke ɗauke da ita, me yake nufi da wancan hadisi da bakinsa ya faɗa da ire da ta gaba ɗaya zan ajiye. Sannan kuma wanda abubuwan da ku kuka faɗa game da lafazin kana da kuma matsalar abun halittaccen abu da bai da farko da kuma hadisin hawari, abu mamaki ma yau akwai abun da zan kunna wa ‘'yan uwa su kalla. Kana Allah wala shay, amma wannan hadisin akwai malamin ku da ya dogara ya ce duba da wannan tabbacin kidamul alam, duniya da kanta bai da farko. Wallahi malamin ku ne, kuma zan haska duniya ta kalla. Malamin ku ya dogara da wannan hadisin kuke zargin Ibn Taymiyyah da shi ya dogara wallahi ya ce kidamul alam. Allah zan kunna duniya ta kalla. Ko tankwace yanda kuka ja hadisin Imrana, kuka kafirta Ibn Taymiyyah akai, To irin shi wannan hadisin, duk da ku ba ku isa ba ku kawo na Ibn Taymiyyah inda ya ce halitta ba ya da farko ko kidamul alam, wallahi ba ku isa ku kawo ba. Amma ni insha Allah ta'ala a zama na yanzu, a zama na yau, na isa in kawo hadisin Imrana a wajen malaminku, kuma ya tabbatar game da hadisin nan dai na Imrana, ya ce wallahi akwai kidamul alam, duniya ba ta da farko. Akwai shi zan kunna duniya. Ka taba jin wannan hadisi? Ka taba jin wannan magana a rayuwanka? Ire-iren ta da yawa. Yanzu kawai magana malaman gefe zan tabo. Namu da na Ibn Taymiyyah duka ka kira kawai, kowa mai kira. Amma kawai da na fara magana akan sharhu kitab tauhid min sahih al-Bukhari na Gunayman game da wannan kadiya. Magana Ibn Hajar da Ibn Taymiyyah, da magana Ibn Hajar da yake cewa min mustashna al-masail mansub Ibn Taymiyyah, wannan maganar da kuma magana Ibn Taymiyyah da kanta mai yake nufi da hawala wala lahab, daga Gunayman kawai zan kawo tukunna kafin je wajensa. Kuna ya samu littafin sharhu kitab tauhid min sahih al-Bukhari na Abdullah ibn Muhammad al-Gunayman. Ku buɗe juz'i na farko, shafi 379. Juz'i na farko, shafi 370 da kai, 379, 379. Sharhu kitab tauhid min sahih al-Bukhari na Abdullah ibn Muhammad al-Gunayman. Sai da ya kawo wannan hadisi. Wa kad sabata fi sahihi fi hadisi Abdullah ibn Amr qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. قال: وعرشه على الماء. Da ya zo yana cewa kana walamma kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yukarriru hadha, a lokacin da ko a yayin da Ibn Taymiyyah ya kasance yana tabbatar da wannan mas'ala ta hawari la awwal laha, wa huwa shine, ya ce wa huwa shine anna Allah lam yazal fa'al, Allah bai gushe ba mai aiki ne lima yuridu, abin da yake so. Ka duba maganan Gunayman kafin Ibn Taymiyyah, abin da yake nufi da hawadis la awwala laha, sai ya ce yukarriru hadha, yana tabbatar da hawadis la awwala laha, wa huwa shine fassararta anna Allah lam yazal fa'alun lima yuridu, Allah bai gushe ba yana mai aikin abun da ya ga dama. Yanzu wannan matsala kuna bai ba duniya, kuma zan kara ga Ibn Taymiyyah inda yake hakan yake nufi da hawadis la awwala laha, wallahi tallahi zan kawo insha Allah zama zan kawo. Yanzu kai dan Allah wannan ne lamban kira. Wani sai kun mutane wallahi kuna sa mutum ya hau, kana ga an ajiye lamban kira, kana kira wani lamban daban. Abada Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waya kan layi?
Akramaka Allah.
Na'am, kana tare da
Ahmad Mahmud a irin gurin fata.
Lalle haka ne, kana tare da shi.
Ahmad bin Madu ne daga Damaturu.
To dan uwa, ina jin ka babana.
Ina ma malam fatan alkhairi, muna jin daɗin wannan program malam.
Godiya nake, jazakallahu khairan.
Allah ya albarkaci rayuwa malam, Allah ya kara imani da ikhlasi, muna jin daɗi sosai domin komai ya fara fitowa fili malam.
Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Malam, domin ruwa ya jima da kare ma 'ya'yan kada fa, domin mun fara gani.
Insha Allah wannan kadan kenan.
Malam, Allah ya taimaka.
Amin, jazakumullahu khairan.
Muna jin daɗi sosai, Allah ya taimaka malam.
Hayyakumullahu, barakallahu fikum.
Allah ya jagora, na gode sosai.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Sheikh.
Na'am.
Ana lafiya?
Na'am, kana tare da Mala Ahmad Al-Ilmu Zaitul Fata akan
Eh, haka ne. Kana tare da ɗan uwanka Abu Ja'far.
To Abu Ja'far, ina jin ka dan uwa.
Daga birnin Cote d'Ivoire.
Ina jin ka Abu Ja'far daga Cote d'Ivoire.
An tashi na kwana.
Ah, ina program yanzu haka.
Okay, masha Allah. Eh, na sani ya duba. To Malam Ahmed.
Na'am.
Wato jiya
Dan wa mala alƙalami program mun san ba saboda mun na makaranta ko da cikin wancan. To mun san mu yi kira mu ba da yan shawarwari gaskiya mana Ahmad baya a ce malami irin ka ka tattauna da wancan yaro ba ma goyon bayan wannan abu gaskiya.
Na'am.
Gaskiya saboda ni wannan yaro ya san ko waye ne Abu Ja'far. Akwai majmu'a da muke kira mimbarin sunna, mun san shi akan mu tattauna kan al-hawadith ya wala wallahi da kai shirye fita.
Na'am.
Ya sani, ya san, ya sani, ya san. Saboda ba ma goyon baya Malam Ahmad a ce malami irin ka wanda muka girmama da ilimin da Allah ya baka. Ya wannan yana neman shura ne. Shi yasa bayan na dawo da makaranta da na dibi karatun Malam Baki da Alkanawi da suke na farko dai jahili na kaga ba ka yana ba.
Na'am.
Eh, ana ji na?
Muna jinka, muna jinka.
Alo?
Muna jinka fa Abu Jafar, muna jinka.
To kaga ba a tattauna da jahili. Yana kada ka bata mana lokaci daga jahili. In dai yana son tattauna wallahi ya ɗauke wannan maudu'i zan ba da lambar da ni shi mu tattauna akai. Ya sani, ya sani, ka ce mai Abu Jafar kawai sai mu je kai sai mu tattauna in ya yarda akan alhawadisi. Ai mun san yadda a cikin group mimbarin sunna ni ya daidai shi ya ɗauko masa wallahi karatu da karatu bai shi ba kwata kwata bai fahimce shi ba.
A ba dama ya bugo gani.
Dan wannan yaro yana son ya samu shura da yan da ka san dama jahili yana son ya yi suna sai ta komanya.
Ba dama ya bugo gani a zaune zai gane duniya ta gane.
Allah ya baka ilimi a duniya ba wanda bai san ka ba. To ya tattauna da kai samu suna ne kawai.
Ba dama insha Allah.
Wani san mutum wanda ko na kwa bai da bai nutsuwa. Eh?
Ba dama insha Allah.
Wala ma la wannan ba ala ko nutsuwa bai da.
Ba dama Abu Jafar.
Lalle insha Allah muku fata alkhairi. A ji Allah kuna fi program muna karatu.
Na gode.
Na so in kira su alkhairi amma Allah bai kaddara ba.
Na gode.
Ko da mun insha Allah muna malam fata alkhairi sosai. Allah kuma ya karfa ya taimake ka ya sanya ma rayuwarka albarka.
Amin ya rabi Abu Jafar. Amin. Na gode.
Iyaye kuma Allah ya ji kansu gaba ɗaya.
Amin, na gode, jazakallahu khairan.
Ina malam fata alkhairi sosai amma kada ka Allah kula in shi Abdul Jabbar zai fito sai ya fito. Amma wannan yaro ya yi muku karamci sosai. Mu a jire da shi Abu Ja'far mu a jire da shi ya sani.
Ba dama Abu Jafar. Ba dama.
Ina malam fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ku ce duk wanda fa zai ya bugo ne kawai fa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To mu waje ka yalla wa network naka ba kyau ka kara kira. To Guneman ya ce ma'ananta a wajen Ibn Taymiyyah shine anna Allah lam yazal fa'alu lima yuridu wa yaruddu ala man yaqulu al-ma'ana kana Allah wala shay'a ma'ahu. Yace a wajen Ibn Taymiyyah shine al-hawali la awla laha anna Allah lam yazal fa'alu lima yuridu wa yaruddu ala man yaqulu, yana raddi ga wanda yake faɗin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Murtala Yahaya Goma, ina kiran ka daga nan Zaria.
To Murtala Yahya Goma, kana tare da al-ilmu zinatul fata kan tafidin hawadith la awala laha.
To alhamdulillah, ni ina so da Allah malam a yi haƙuri a kashe wayan nan har a gama karatu kafin a buɗe waya kamar yadda aka tsara. In ba haka ba karatu tsayawa yake. Wannan shine dalilin da ya sana kira.
A abun da ya sa Afuwan, afuwan, ba don karatu na zauna ba, karatun ba da yawa ba ne, makamai ne na aje kawai a kira ni mu yi magana.
Na gode, Allah ya sa malam ya gama lafiya. Yawwa, to shi ke to alhamdulillah na fahimta.
Eh, yawa wa amin, amin, barakallahu fi.
To na gode, Allah ya saka ma malam da alkhairi.
To yana raddi waya ruddu magana abu biyu yake tattare da shi a wajen Ibn Taymiyyah. Farko yana tabbatar wa Allah aiki. Na biyu yana raddi. Raddi yake sai suka ɗauki janibi raddin da yake yi. Don abu ne mai ihtimali. Magana ce mai fuska biyu. A wani la'awar laha akwai mai kyau akwai mara kyau. Mai kyau shine ayyukan Allah ko da sabo ne bai da farko. Wannan shi yake nufi.
Mara kyau kuma akwai halittun da ba su da farko. Wannan ba shi yake ma raddi ba, sai ba shi yake abun nan ba. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jinka, muna jinka, muna jinka. Wa yake magana? Kana tare al-ilmu zinatul fata.
Ni ne Goni Abubakar.
To Goni Abubakar, kana tare da al-ilmu zinatul fata. Me sokacin ka?
Daga N'Djamena, daga Chadi.
To bismillah, muna jinka.
Topic na kuna a wannan na alhadi zawar alaha ne?
Eh, ƙwarai kuwa shine.
Eh?
Eh, shine.
Kai ya haƙuri malam. Ka bar shi kawai yaron nan.
To, na gode.
Eh, ka bar shi kawai dai.
To, na gode.
Allah ya saka maka Allah.
Amin, barakallahu fi. Akwai ma'ana mai kyau, akwai ma'ana mara kyau. Yana raddi ga ma'ana mara kyau, yana kuma tabbatar da ma'ana mai kyau. Shi da kanshi ma haka ya faɗa. Ya yi farkon tsakanin wancan da wannan da bakinsa, wallahi akwai. Zan karanta ko zan nuna a duniya. To shi gune ma'ana yake faɗa. Kana Allah wala shay'a ma'ahu, ay la makhluq wala fi'l wala maf'ul. Abun da suke dogara wannan hadisin Imrana, su waɗancan da yake musu raddi. Wai suna cewa kana Allah wala shay'a ma'ahu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ba lamban da ake kira na ce lambar Allah.
A ba shi ka kira yanzu haka kuma kana farfajiya, duniya tana jin ka fa.
Eh?
Yanzu haka kana duniya, duniya tana jin ka.
Akara makalla, an lafiya, an tashi lafiya.
Kalau, waye yake magana?
An tashi lafiya malam. An tashi lafiya.
Waye yake magana?
Kana magana da Abu Albani ne daga Mina.
To Abu Albani, kana tare da Al'ilmu Zinatul Fata kan topic din hawadi la awwala laha.
Masha Allah, wala Allah saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Jiya da na ga sanarwar cewa ba za a zauna da wannan yaron ba, da abun bai mun daɗi ba, amma sai da na tashi kusan wuraren ƙarfe 3 na dare, sai na shi wannan jahilin ya zo ya sa karatu yana raddi saboda tsabar jahilci. Ga lokacin da mutane ke jin karatu ba zai zauna ya karatu lokacin ƙarfe 3 na dare. Da na kira sa na fara masa magana, in ka bi karatu na ina mai magana, da ƙarshe ya zo ya janye gaba ɗaya ma dai wayana ya kashe wayana.
Ba damuwa insha Allah.
Saboda tsabar jahilcin shi da zo ta surutu shi kawai sai surutu yake wa mutane cikin dare.
To gani a cikin rana a zaune, ba damuwa.
Suna nan suna ta surutu. Ya fito ya zo a yi da shi, shi da aka fara dagar da shi, ba wayannan yaran marasa ilimi wanda ba su da tarbiyya.
Ba damuwa, ba damuwa, gani a zaune insha Allah.
Malamin na ya kamata su turo ya zo shi a yi da shi, shi da aka fara dagar da shi.
Insha Allah, na gode sosai, na gode.
Allah saka da alkhairi.
Amin, jazakumullahu khairan.
Su dai Allah. Ni assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Ahmad, muna lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah, sai godiya.
Ya gaji a ƙoƙari?
Alhamdulillah, gaskiya akwai gajiya.
Alo?
Na'am, waye yake tare da mu ne?
Wallahi ina ji, kun ga ce mi?
Na'am, waye akan layi?
Malam Ahmad, muna lafiya?
Lafiya, waye akan layi?
Muna kuna tare Abdulmumin Abubakar nan ga Niamey, Niger, Jamhuriyar Niger.
To Abdul Mumin daga Niger, kana tare da Al'ilmu Zinatul Fata kan topic na hawadith la awwala laha.
Wallahi muna tare da ku malam, Allah ya saka da alheri kuma Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ilimi mai amfani.
Amin, godiya nake, jazakallahu khairan.
Wa iyyakum wa iyyakum. Sai dai malam, muna koma jaddada da yake muna bibiye da ku, muna koma kira dangane da wannan ƙoƙari aka yi ana waye ma ƴan uwa da kai.
Na'am.
Cewa gaskiya mu matsayin mu na ɗaliban ilimi kuma masu bibiye da ku, muna jin daɗi abin da kuke yi. Bai kamata a ce kowa ya hito ba, kowane jahili ya hito a ce a tunkari shi, ko ba gaskiya ba.
Na'am.
Musamman bisa wannan mas'ala ta al-hawadis la awwala laha.
Haka.
Lokacin da malamin su ya hito, wanda ya hito da abin ya nuna
Ibn Taymiyyah da saura salafa suna biskan wannan aqida.
Eh, haka ya faɗa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, malumai sun hito sun yi raddi, kuma an nemi muƙabala, babban malamin su duka an nemi ya hito muƙabala, ya kiya.
Na'am.
Kenan gaskiya bai kamata a ce wani jahili ko wani can wanda bai ma san abin da aqida yake nuhi ba ya ce ya hito kuma a ce ya ce yana so a tattauna da shi, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Eh, kenan muna kira ga malam, ya kamata a ce in ma muƙabala za a yi, shi wanda ga ɓoyewa yana turowa ya hito ya bara ya yi magana, ko bai hito ko ya ɓoye wada sauran malumai ke yi cewa mun wakilta wani, in dai wani, in dai an ka kare wani an kada mu.
Ba damuwa insha Allah.
To kenan shi ma in ya ji tsoro, in bai iya hitowa haka nan, to turo ɗalibai shi ya ce ga wani ɗalibi na.
Na'am. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ka network naka ya tafi, ka kara kira. Magana Gunaiman din mana takaita. Kawai a kira. Magana Gunaiman din ma baran karasa ba, don ita makami ne mai zaman kanta. A kira kawai, gani nan. Mutum ya yi magana akan hawali la'awa da laha. Ba abun da ba zan karanta. Komai na aje shi. Komai na aje. Magana Gunaiman ma na aje. Magana Ibnu Hajar ma na aje. Magana Ibnu Taymiyyah ma na aje. Duka na aje su. Makaman gaba ɗaya na aje, kawai mutum ya shigo tukunna. Ya shigo mai magana. In kuma ba za shigo ba, to sai ina da uzuri ma yanzu. Na zauna ne kawai don alkawari. Masu zagi ku ne da zagi, ko hawa kawai tunda akwai namban kira. Akwai namban kira, an a comment ba ku gani ba, bari in ajiye a comment. Bari in sa comment ɗin. An wuce gurin zagi, kawai ka kira. Yawa, Jibrin Shuwaibu ma ya je. Ku kira. Kun gani? Kun je kuna surutu. Kaza, kaza, kaza. Mutum ya zo ya zauna live program. Ya je layin kira. Ya je topic. Wancan ya ce wanda ya faɗi hawa da wala kafiri ne. Na ce a gidansu ma akwai. Farko Ibn Taymiyyah ba inda ya faɗa. Wanda ya sa ya kawo gurin inda ya ce halitta bai da farko. Da ma'ana hawadi la Awal la. Na ce a kawo gurin. Na da yake nan. Ka zo kana hadisin Imrana. Kana hujjoji da dama. Ka zo kai bayani gani a zaune akan hadisin Imrana. Ba ka zo ba. An ce wanda ya faɗa kafiri ne. Na ce wallahi Mutujani ya faɗa. Ba ma Mutujani ba, mahaifin wanda ya haife shi, wanda yake so mahaifinka. Mahaifinka almiskin ya yi maganan halittan da bai da farko. Wallahi, ku zo mana ku kira ku ga ikon Allah. Akwai malamin ku da ya dogara da wannan hadisin Imrana, kana Allah wala shay'a ma'ahu, ya ce kidabul alam, duniya ma ba ta da farko. Ba gani a zaune ba. Na yi shela tukuna na zauna. Ba haka kawai na hau ba, na yi shela awanni tukuna gashi na hau na zauna. Ku kira mana. Sai ku je can kuna surutu. Mukabala kowane mukabala ne. Yanzu zamanan ka kira sunan shi mukabala ne. Ba ma sai gani ga foto na ga foton ka ba. A yanzu gani nan gani da foto na, kai kuma ga muryan ka duniya tana ji. Shi ma mukabala ne. Ka kira mana, kowa ma ya kira. Kowa ma ya kira. Ba zagi ba komai, ka kira gani a zaune. Na ba da minti 5. In ba a kira ba ni zan sauka. Kawai don ina da aiki. Kawai na ware ma wannan lokaci ne musamman. Yau za ku ga izzar sunna. Wallahi za a ga izzar sunna yau. Mu kare dattin da kuka kawo, mu wanke ta tas ta hanyar ilimi kawai. Harufa da harufa. Wallahi, ka'ida da ka'ida. Za mu kawo mu warware. Ku ɗauki Ibn Hajar din ku zo. Ku ɗauki Ibn Ma'in din ku zo. Akan wannan kadiyar. Ku ɗauki kowa ma ku zo. Na san kuna da malamai hudu zuwa biyar akan wannan. Ku zo, ku ɗauka, ku zo, ku kawo maganar su, ku ga ikon Allah.
Wallahi ku ga ikon Allah, gani a zaune. Hawadis la awala laha ba, kun makalkale, kun cika gari. Kafiri, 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 Ibn Taymiyyah ma mu ga wanda ya isa musuluntar da shi. Ga mu a zaune za mu musuluntar Ibn Taymiyyah kaf. Wallahi za mu musuluntar da shi, musulmi ne gangariya. Ba ma shi kare ba, da yawa daga cikin sahabbai, daga cikin mabiya, har Ad-Darimi, har Imam Bukhari yana kan hawadis la awala laha. Kai kakaf malaman sunna ma kan wannan kadiya suke. Lafazin ne kawai ya bambanta yadda aka kira abun, amma matsalan guda ɗaya ne. Wallahi tallahi kowa ya kira. Na je lamban kira, na je topic, na je raddi nake wa Shatiman Kage. Kar ka je gefe kana surutu, kar ka zo nan kana comment kana zagi. Ga lamban kira ka kira. Ka yi magana ta ilimi. Kuma bayan wannan kai ma in ka isa kai haka. In ka isa kar ka sa ƙananan yara, ka zauna kawai ka sa program, ka sa lamba in ka cika namiji. Wallahi tallahi gobe ba za ka ajiye ba. Ka kira. Ba ga irin shi ba. Kun cika gari, kun yadda kafirci ne. Ai in dai kun je kan platform naku kuna ba da hukunci ku je kafirci ne. In kun zo gaba mutum sai kuna kawai za ku yi magana, ba za ku sa maganan kafirci ne ba. Kun riga muna da bidiyon ku, muna da karatuttukan ku, kun sa hukunci akan wanda ya faɗa wannan kafiri ne. Za mu nuna duniya Ibn Taymiyyah bai faɗa ba. Dalilan ku kuma za ku kawo, za mu rusa. Mu kuma mu ajiye namu, ku kasa rusawa wallahi. Izza sunna. Izza sunna. Za mu ajiye namu wa rabbil Kaaba, ba wanda ya isa ya rusa wallahi. Wallahi ba wanda ya isa ya rusa. Na ce muku wallahi, abu da ba ku taba ji a rayuwarku ba yau wallahi zan faɗa. Yau zan faɗa. Ba ku taba jin shi ba. Kun taba ji? Malaminku ya kira hadisin Imrana, ya yi magana akan kidamul alam, ka taba ji? Ka taba ji? Ka je kana kafirta mutane, kai baka san gidanku ya cike da kafirci ba. Baka san gidanku ya cike da, yau wallahi za ku kafirta shugabanku nan Maiduguri. Nan na Maiduguri na wanda kuke jingina zuwa gidan shi, dukkan ku sai kun kafirta shi wallahi. Ku kira, gani a zaune. Ƙaryar banza. Kana zagin malamai, kana zagin malamai. In ka cika namiji ka warware abin da na faɗa mana. Ai zagi bai da makaranta, abin da na faɗa shi yake da makaranta, ka warware. Abu fudu na faɗa shekaran jiya, ka warware mana. Ai da wallahi da malamin ku da ya fita, da sai ya san menene sunna. Da sai ya ga izzar sunna a gabansa, wallahi. Da kuwa ya kafirta gidansu kakaf. Da kuwa mun nuna duniya bai ma san me Ibn Hajar yake nufi ba. Kai ka taba ji a cikin Fathul Bari? A cikin Fathul Bari, inda kake dogaro kana cewa Ibn Hajar, Ibn Hajar su ne malamai. Ibn Hajar da kansa, wallahi, a hadisin Imrana ya jinjina wa Ibn Taymiyyah. Ka san gurin? Ka taba jin gurin? An taba karanta maka gurin? Kana magana wai hiya min mustashna il masail al mansuba li Ibn Taymiyyah. Ya faɗa tabbas akwai, ba babu ba ne, akwai. Amma ko cikin lafazin nan akwai girmamawa wallahi. Don shi Ibn Hajar da kanshi yana respecting Ibn Taymiyyah. Wa hiya min mustashna il masail al mansuba li Ibn Taymiyyah. Mansuban da ya faɗa ma girmamawa ne. Kuma ya ce masail, bai ce ba aqida. Kuma a cikin Fathul Bari za mu kawo maka sai da ya kawo ƙarƙashin wa kana arshuhu alal ma, sai ya ce Ibn Taymiyyah ya gama bayani a gurin. In ta kawo muku daga Jawahirul Ma'ani, abubuwa guda tara halittu ne, malamin ku ya ce ba su da farko. Abu tara, wallahi kuma zan haska duniya ta kalla da idonta. Zan kusan ina faɗa ina yi wallahi. Ka faɗa ka ce ka sai ahlus sunna. Ku bugo guri tara zan kawo. Halitta ne ya ce ba su da farko. Me yasa ba su da farko ne? Ku je can kuna wani zagi, kuna wani surutun banza, kuna kaza da kaza, an zage wane ne, an zage wane ne. Kai zagi ne ka kalla? Shekaran jiya zagi ne kaɗai ka kalla?
Shin mutuncin da aka yi wa annabi baka kalla ba, ka makance ko? Wawa, bari in kara maka zagi. An ci mutuncin annabi, an ce yana son matan mutane, baka kalla wajen ba, ka makance wajen. An ce annabi yana buga ƙirji yana rawa, baka kalla wajen ba, ka makance ma wajen. An ce ma'aikin yana zuwa gidan wani ya koyar shi ya koma, Sahihul Bukhari, ka makance wajen. An raina annabi, ka makance. Amma wai ka zo kana cewa waya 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 an zage malaman ku, an zage su. Ka ji shiru. Malam Ibn Hazm, ka kira wancan. Ka kira wancan Malam Ibn Hazm. Ka kira wancan malam, ba wannan ba. Na ga hotspot ne off kenan. Ka kira wancan malam Ibn, ko kuma bari ne kira ka. Bari in kira ka malam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba ka ji ne? Ka kara kira da Allah, ba ka ji. Bari mu kira Malam Ibn Hazm.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa shehi malami.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, akramaka Allah. Muna ji kamala, ina kwana?
Malam Ahmad, ina jinjina sosai, ya ƙoƙari, ya ayyuka.
Sai godiya Malam Ibn Hazm. Na
Muna shuraren ƙoƙarin da ake ta zuba, Malam Ahmad.
Allah ya tara mu cikin lada, malam.
Muna bibiya sosai, wallahi wallahi Malam Ahmad, ba su iyawa. Ni na san ba su iyawa.
Na malam.
Na daga cikin abin da ya tsorata shugaban su Shatima akan zama da Malam Musa Asadus Sunnah akan alhawadith la awwala laha, irin wannan matsala. Saboda duk mai kumiya daga cikin mabiyan Tijjaniya, in har ya san ɗariƙar Tijjaniya, to wallahi bai dace magana akan alhawadith la awwala laha ba.
Wallahi kuwa malam, wallahi kuwa. Duk
Kuma duk da ɗan Tijjaniya ya kafirta shi akan alhawadith la awwala laha, to wallahi ya kafirta Ahmad Tijjani. Gaba gaban kafirai ma to babu kamar Ahmad Tijjani in dai akan alhawadith la awwala laha ne.
Gaskiya ne.
To da wannan matsalan harshe biyu gare ta. Akwai mummunanta, akwai mai kyawanta. Dan duk wanda ya kawo wannan bayanin ya kamata a tambaye shi me yake nufi da alhawadith la awwala laha.
Lalle haka ne.
To mai munin na kafircin, na arnancin, na zindiƙanci shine shi Sheikh Ahmad Tijani ke akai.
Lalle kuwa.
Dan akwai abubuwa da Sheikh Ahmad Tijani ka a cikin Jawahirul Ma'ani ya nuna dukan su kadimai ne, yace kadimi ne. Bi ma'ana yadda suke da da cewa babu wani abu kadimi tare da Allah, to Sheikh Ahmad Tijani ya kawo su abubuwa cikin Jawahirul Ma'ani ce kadimai ne da lafazin kadimi tare da Allah.
Wallahi haka ya fara, tabbas.
Dan na san Malam Ahmad ya san wurin shi da kansa.
Yanzu haka mana a rubuce a
Amma da kace ba ma ba mai ne a aje musu wannan ba ma ba sai sun taka ya fashe kansu.
Yanzu haka a aje mana na rubuta na aje, gashi a hannu na wallahi.
Kuma wannan yaro Malam Ahmad. Wallahi wannan yaro.
Na malam.
Ka nemi ka zamna da shi ko shakka babu, kuma mun san za ka zauna kin. Duk da mu ba mu so hakan ba. Wallahi jahili ne fatak. Saboda maganganun sa ba su da tsari fa. Ka san akwai wanda in ya zo ya zamna yana magana, magana sana da tsari, ko da bai iya Hausa ba ma kana iya ka fahimce shi. To shi wannan a Hausan ma za ku samu matsala da shi, amma a tsarin magana shi ma kada za ku samu matsala da shi.
Na'am.
Saboda ni na san abin da malamin sa ya kasa ya karɓa a zamna da shi, to ya za a shi ya karɓe shi?
Gaskiya ne. Gaskiya ne malam.
Ba za su iya ba. An kuma za su iya, hanya tana buɗe Malam Ahmad. Su zo a raba.
Sosai ma kuwa.
Ba ga mu ba.
A sosai ma wallahi.
Ga ka, ga ni, ga Malam Alkanawi, ga Malam Bashir, ga Malam Yusuf Musa Sadu Sunna. Malaman duka a haɗa su tsakanin su gaba ɗaya, a kwatsi a zuwa tattauna kan matsalar nan. In suna so alhawadith la awwala laha, in suna son a shiga cikin Jawahirul Ma'ani, wallahi za su ga tonon asiri. Allah ba zan ci wasa ba.
Malam, wane mutum?
Dan ni na tabbata.
Wallahi wane mutum?
Wallahi ba zan yi kafara ba. Yadda muka kutsa muka shiga a cikin littattafan gidansu na Jawahirul Ma'ani, wallahi su ba su shige su ba, in ba su san su ba.
Wallahi wane mutum?
Allah dai ya taimake mu kawai.
Amin malam.
Ya bayyana gaskiya, ya ba da dama a yi aiki da ita, ya kare al'umma daga shirin bid'a da sharrin Tijaniya da sharrin da ke cikin littattafan su, wanda ke cikin ma Allah ya fito ya tsamo su.
Amin.
Shine fatan mu kawai malam.
Godiya nake malam. Amin ya rabbi, hayyakumullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, waya kan layi?
Allah ya taimaki malam, kana magana da Abdulrashid Umar.
To Abdulrashid, kana tare da Alimu zai tufata, kai bayani, ina zuwa. Eh, kai bayani.
Hakika muna jin daɗin karatuttukan ku. Na tafi kowa ba na samu, to a yau Allah ya yi na same kai kuma na ji daɗi. Ina maka fatan alkhairi da kai da su Malam Bashir, su Malam Alkanawi da su Atanshawi da sauransu. Ina maka fatan alkhairi. Kuma wannan yaro ni na ji daɗin ma da ba ku yi zama da shi ba, dan shura yake nema kuma ba zai same ta ba. Tunda ba gaskiya ya riƙa ba, wanda ya riƙe gaskiya shi yake samun shura. Allah ya taimake ku, Allah ya ƙara basira, Allah ya gafarta wa mahaifa. Na gode, Allah ya jagora.
Amin, jazakallahu khairan. Barakallahu.
A gaishe da sauran malamai.
Za su ji insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah malam.
Na'am Malam Bakar.
Ni ne na ƙara dawowa. To ai ni na ɗauka a cikin hadarar musulmiya, na ɗauka akwai wanda yake da jara'a wanda zai iya fitowa ya ce zai tinkari wannan al'amari.
Eh, bismillah.
Sai na gaba ɗaya kuma kowa ya shiga cikin kogo ya goya ya rabe.
Ai wallahi Wannan zaman nawa wallahi ba ma hadaran ba, ko mai hadaran baran bari ba fa. Don daga shi mazan ka ba hujja wallahi.
To shine ai.
Allah.
To kai ka koma gefe kana ta tatan baki, ni wallahi ya malam wannan yaron ban so ka tanka shi ba, amma dai da ka tanka shi jijiya ma ya ƙara fito da jahilcin shi tuburan asili wallahi.
Ai ba damuwa daga
Jiya ɗan program da ya yi a Aisha ya gan wallahi jahilcin shi ya ƙara fitowa fili tuburan, kowa ya gane shi, ya ga tsiraicin shi a fili wallahi.
To ba damuwa, gani a zaune kuma ga lamban kira.
To su fito mana da su da shi ogan da ƙaramin ogan da babban ogan da ƙananun awakin dukka su fito wallahi.
Karnuka za ka ce ba awaki za ka ce ba, karnuka ƙananan ba su haushi ne ba, duk karnukan su fito.
Wallahi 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 duk su fito malam. Wallahi Allah ya sauwaka.
Amin Malam Abubakar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da ka kira ba ma jin ka ko?
Wa alaikum. Allah ya gafarta Malam Ahmad Mahmud al-Ilmi Zinatul Fata.
Amin baba.
Kana magana da Abdulrashid El Qasim, ina kiranka daga nan Katsina.
Malam Abdul Rashid Al-Qasim, ina marhaban da zuwanka ga farfajiyar Ilmu Zinatul Fata.
To Malam, da farko ina yi maka fatan alkhairi, ina yi mai yi maka addu'a Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwoyinka wurin ƙoƙarin bayyana gaskiya. Allah kuma ya ƙara ba ku ikon fito ma jama'a da gaskiya da addini na gaskiya. Allah ya ƙara ba ku ikon bayyana sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Amin Abdul Rashid, jazakumullahu khairan.
Malam, Malam, ina yawan neman shafin ka amma Allah bai taba sanya na samu ba sai yau. Gaskiya yau alhamdulillah na ji daɗi sosai.
Allahu akbar. Afwan, kai mana afwa malam.
Na'am, jiya mun ga an yi sanarwa, to duk da ma da na ga abin nan na yi maka audio, duk da dai na san kila mutane sun yawa baka samu buɗawa ba. To bayan an zo an dawo nan shafi an yi, to na ga yaron ya fito, to kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi madakala suka yi ɗan tsokaci kan wannan.
Tabarakallah.
Malam, wani hanzari ba gudu ba. Wannan yaron tsakanin da Allah malam bai kamata kana kula shi ba.
Gaskiya ne.
Saboda abin lura a nan wurin malam, yanzu idan aka yi zama da wannan yaron, ko da an gwada mashi ƙarfin hujjoji, an gwada cewa bai da hujja, bai san inda aka da dosa ba. Malam, baya da wasu mutane waɗanda za a ce za su fahimci gaskiya su gane inda aka dosa. Saboda shi muƙallabi ne, sai abin da malamin shi ya ce shi kaɗai yake ansawa a kune. Amma abin da mu muke so Malam Ahmad, shi ogan ya hito.
Gaskiya ne.
Idan ka bige ogan, to ka bige sama da mutum 1000.
Kwarai kuwa.
Mu shine abin da muke ra'ayi.
Allah ya sa ya fito.
Sana kuma malam, na'am, sana abin ƙara lura a nan wurin malam, yaron nan bai san yadda ake magana da manya ba. Bai san yadda ake magana da manya.
Na'am.
Na ƙasa da shi ba. Saboda jiya jiyan malam cikin zaman shi sai da ya kwafsa ya kai so 5 cikin maganganun da ya yi lokacin da aka ce ba a yi to ba. Na farko ya fara yin ta ƙaye warwara, ya ce tun da kai baka zo ba, ko ma wane ne cikin ire-irenka ko abokanka ko sauran waɗanda kuke karatu tare, ko wane ne ya hito. Sai ya buga misali da kamar su Alkanawi ya ce su fito. Ana nan kayan a tashi program sai ga waya an bugo ma Muhammad cewa ga yanan ka turo wakili. Kaga kai ka yi masu ma adalci kenan in ma har ka turo wani ka ce a tattauna da shi a madadinka. Shi malamin nashi lokacin da ya ce a ɗauko mai Malam Musa urgently a kawo mashi shi, ojan ojan kamar ya ɗauki kayan.
Na'am.
Kaga bai haka ba. Kaga bai haka ba malam. To saboda haka malam mu yanzu ba wasu sauran kula wasu ƴan kutuku ba mu. Ko su wa'ancan ɗin wa'anda suka yi to suna wannan babatan aka neme su wa'anda ke karatu a wancan shayin wanda kuka ba zuwa. Su kansu a babin lalura za a zauna da su ne ba dan sun kai a zauna da su ba. To ta wani dalili malam za ka zauna ka ɓata ma kanka lokaci ga yaron da bai san inda aka dosa ba? Ka tuna da maganar Imamu Shafi'i da ya ce bai taɓa zama tattaunawa da jahili ba, face sai jahili ya yi nasara a kan shi. Ka gani kai ma idan ka zauna, idan ya yi surutu, ya cin mutunci, ya cin fuska, ya zagi, su jahilai kawai abin da za su ɗauka cewa shi ya nasara, saboda su ba su gane karatu, ba su gane surutun da ba shi ba ne ba.
Gaskiya ne.
To Allah ya sanya mu dace. Ina mai yi maka addu'a malam, Allah ya ƙara ƙarfafa zukatanka. Kuma muna nan malam, ku ci gaba da burara hayaki, shi ogan su ya hito. Ya hito shi a zauna da shi ogan.
Insha Allah.
Ya hito, ba wani yaro dan kuci ku bamu da za a ƙara turuwa malam ka tsaya ka saurare shi. Shi ogan shi ake jira ya hito. Ai ba shi bai gagara a tattauna da shi ba in dai addinin yake mawa kuma yana so mutane su gane gaskiya. Na gode da damar da aka bani, na gode Malam Ahmad, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan. Barakallahu. To daga kira 5 zan tashi. Daga kira 5 zan tashi. Daga kira 5 zan tashi. Tunda ba su bugo ba kira 5. In na daga mutum 5, kai ne na farko malam. Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, to waye akan layin?
Kana magana da Yahaya Sirrullahi ibn Gausiya.
To Yahaya, kana tare da al'umma zai fata kan tafitin hawadi la awala laha.
Na'am, duk da dai shehunan mu sun ce kar mu kira ka, amma na ga akwai amfani cikin kiranka.
Okay, to kar ku kira.
Saboda ai shi saboda shi kare ba zai je waje ya hau ya ki haushi sannan da gidansa zo ya haushi ba. Shi yasa suka ce kara kira ka
Domin inda a ce ka cika ka batse da aka fita waje za ka fito ka a buga din, amma sai kana gara fitowa.
Ma'ana yanzu
To saboda haka don ka dawo kana haushi bai kamata a kula ka ba.
Ma'ana yanzu ka saba ma shehin nan kenan? Ma'ana yanzu ka saba shehin nan kenan ko me?
Na'am.
Ma'ana yanzu ka saba ma shehin nan kenan ko me?
Eh, a'a, ba magana za ba, na ga akwai amfano cikin abun da ya kamata yi magana kan.
Ba ka amsa ba, nace yanzu ka saba shehin nan kenan.
Hello?
Nace yanzu ka saba ma shehin nan kenan kawai shine tambaya.
A'a, ba magana sai in ka ce na saba wannan kai ne kai bayani, amma ni to me a gare ni ba sabawa sai dai na isar da wani sako.
A Jawahirul Ma'ani A Jawahirul Ma'ani juzu'i na farko babi na 4 fasali na 2 shan wata ce idan shehunka ya faɗa komai ma karka ƙetare ƙetare wanka kafirci ne.
Eh, shine yake ba duk wannan ba. Duk wannan magana.
Allah mai dalili ya kira. Mai dalili ya kira sauran mutum huɗu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An tashi lafiya malam.
Lafiya kalau alhamdulillah.
Ya ƙoƙari kuma ya haƙuri.
Alhamdulillah sai godiya.
Masha Allah, masha Allah, to muna yi maka barka da wannan lokaci tare da sannu da ƙoƙari akan wannan aiki.
Alhamdulillah godiya. Jazakumullahu khairan.
Masha Allah.
Na'am, hello. Hello?
Za a kira ba sai ka tashi.
Na'am.
An dauna da ne.
Eh.
Magana nake na ga tashi a kira ko idan ba kira kuma sai ka tashi.
Eh, ƙwarai kuwa mutum biyar ne don yanzu saura uku ne ma kawai.
Ok, insha Allah. To gaskiya malam tashi in dai tashi da ai sai dai ka tashi saboda wannan ko wannan da za su ba ta hanyar da ka raga musu kafa ta kira saboda ka tsora ka yi musu barazana da wanda kira su ya kafirta tsohon su a tsohon su ne za su kafirta ne.
Na'am.
Shi ko al'amarin nasu akwai son zuciya cikin dama. To yau kafirci ya wuce sai mutum ne idan suka yi wasa tsohon su ne zai kwana da sabar kafirci a kansa, shi ya sa yau duk wani mai cutar nasu ba zai zo kusa ba. Ba ma za a yarda ma shi a ba shi dama kafa ta shi kira ba gaskiya.
Gaskiya ne insha Allah ta'ala. Ma damuwa Allah ya yarda.
Gaskiya muna yi malam fata alkhairi tare da Allah Ubangiji shi ƙarfafa ka kuma shi kare ka shi tsare ka shi ƙara baka sauran nasarori akan duk wani makiri maki Allah da sunan da rigar musulunci Allah ya tsira malami akan su.
Amin ya rabbi, amin ya rabbal alamin.
Masha Allah, muna godiya sosai.
Barakallah.
Shine kawai.
To ma na godiya ne. Mala Albahisi. Mala Albahisi da wani layi kake kira? Mala Albahisi da wani layi kake kira? Mala Albahisi da wani layi kake kira? Sani Rabiu Alkanawi. Mala Albahisi da wani layi kake kira? Ka rubuta mu layi da kake kira Mala Albahisi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Mala Alkanawi.
Malam Muhammad Ahmad, al-ilmu zinatul fata wa bihi yukramu haisu ata.
Mala Alkanawi, ya yau ya zafi zafin nan?
Wallahi alhamdulillah.
To Mala Alkanawi, duniya tana jin ka yanzu.
Malam Muhammad, farko ina yi ma godiya ta musamman da haɗin kai da ka bamu wallahi. Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin Mala Alkanawi, amin ya rabbal.
Allah madaukakin sarki ya biya ka da gidan aljanna.
Amin ya rabbal.
Wallahi mun fito mun nemi abu.
Kuma ka yi muwafaka daga abin da muka nema. Wannan shine yan uwantaka.
Malam Kano ai.
Akwai abin da za ka hango kai kana ganin maslaha ne yinsa, amma hakan aka koma gefe kuma aka bi shawarwarin yan uwa, to sai ka ga duniya wa lahira shi ya fi alkhairi.
Gaskiya ne.
Kaga kamar yadda muka nemi kada a tattauna da shi wannan yaron, kuma da haka amsa, kuma kai ka fifita ra'ayinmu.
Na.
Gaskiya a tunanin duniya wa lahira babu alkhairi tattaunawa game da wannan yaron, duniya da lahira. In na ce duniya, ta ɓangaren irin yadda yake ma'amala na alfaz, akwai tashanci, akwai alfaz wanda kana ji mutum ɗan tasha ne zai. Sa'annan kuma ta fannin lahira, ilimin addini, jahili ne tatacce. Ni abin da nake gani, wato abin da kake yi na nan, saƙon da kake kaiwa yana shiga su, suna jin zafi. Shi yasa wata ran zaka ga Shattima Almiskin in ya fito kamar yayi duka, har zagi ai yana yi, har zagi ai yana yi. To irin yanda yake cikin damuwa, su ma suke cikin damuwa. Shi kuma bai karantar da ɗalibai da za su iya zuwa gurinka su ƙwace shi ba. To tsaya a turo wawaye, idan suka zo, ko da ba karatu aka yi ba, suka ci ma mutunci, suka zage ka, to dai sun wuce takaici. To wallahi wannan muka hango.
Gaskiya ne.
Shi yasa kuma na fahimci hikimar. Mu ma kuma haka zaka ga muna yi, amma mu gaskiya mukan lura da irin masu ɗan tarbiyya ko kaka. Zaka ga mu ma ai yanzu, ko ni yanzu, ko yau na tattauna da wani jahili ne, amma na tattauna da shi. Me yasa na tattauna da shi? Saboda wayancan sun gudu, sun gudu, ba sa so su zo su kunyata.
Haka ne.
To su kuma na 'yan ƙasan haka sai su, mu kuma so muke a tattauna a fahimci addini. Muna da shauƙin mu fahimtar da al'umma. To wannan shauƙin shi yake ɗiban mu, sai ya zama cewa in mutum ya zo har mun saurare shi, har mun ba shi dama, ko kuma mu ai mu nemi ya zo mu ganar da shi. To kuma irin wannan sai kaga an samu matsala, kila wani zubin mu nemi ko mu tattauna da wanda bai kamata a tattauna da shi ba. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ma sani.
Kaga daga cikin dalilan da na faɗi, cikin dalilan da na faɗi, daga yadda za ka gane wa'annan fa babu Allah a gabansu, ƙarya suke yi. Ai za ka ga mu ba ma cewa wani ne yaron nan yana shiri, ka yi waya ka yi kiransa. Ni ma yana shiri, na yi kira, na yi kiransa, yana shiri. Kaga wannan ne ke nuna ba mutum muke dubawa ba.
Gaskiya ne.
Amma da muka kira ta bayyana jahili ne a duniyar ilimi. Wai al'adilla al-muttafaqu alaiha guda biyar ne, akwai qaulus sahabi. Wannan totally shi yasa ina ganin jahilcin ya gada ne. Eh, ku yi haƙuri kalmar nan, saboda Shatima al-Miskin zai karanto abu sai kaga totally kamar ina kwakwalwarsa take, bai gane abu kaza ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa to irin wannan na fahimci eh gaskiya ne, kamar yanda wanda aka yi masa tarbiyya ko wanda ya yi tarbiyya ya kasance, to haka wanda aka yi masa tarbiyya shi ma. Shi yasa wallahi Allah dai ya saka ma da alkhairi, wallahi mun ji daɗi, Allah kuma ya biya ka da gidan aljanna, Allah ya ƙara zumunci. Mun gode wallahi, mun gode. Kuma ahli sunna sun yi farin ciki, tun jiya ake ta kirana, tun jiya wallahi ake ta kirana, ane mana godiya.
Allahu akbar.
Inda a ce Malam Ahmad, hatta waɗanda suke mabiyanmu suna da ɗan shakku game da jahilcin yaron, ko suna ganin a'a dai a dai kula shi, to sai mu zauna dan larura.
Gaskiya ne.
Amma fa duk mai hankali ya san jahili ne, duk mai hankali ya san ba shi da tarbiyya. To kaga wannan abu ne wanda baya buya. Inda a ce ma hakan ko da jahilin ne amma bata bayyana ga al'umma jahili ba ne, ko ba shi da tarbiyya amma bata bayyana ga al'umma ba, to sai mu ce dan larura. Amma ta bayyana, kowa ya gani. Kaga yanzu inda da gaske yake yi, ai kira zai yi,
Gaskiya ne.
ko su turo wani ya kira, amma ba za su taɓa zuwa ba. Na tabbata wallahi ko Shatima ne ya bugo ma inda kake a zaune, wallahi sai ka dandake shi, kuma ba zai taɓa ya bugo ba. Number waya fa ya ce tsaya na ba da number ta. Malam Kabiru ya ce mal, ya ce mallam mallam, ya ce ina yi ko mam, eh, ya ce man, ya ce man Kabiru tsaya na baka number ta 080. Sai ya ce a ba shi shehi, saboda sai ya ce to shikenan.
Shi ai wani ka tura kawai, sai suka tura masa namba wayan nan wani yaro, wai saboda rainin hankali, kai da kace ka isa kana cewa ko Ibnu Taymiyya, wai sai ka ba da namba wayan wani yaron ka, wai da ya kira, "Hello, ni ne kaza shehi," sai dai wai ka tura tambaya wai ta WhatsApp. Ka ji fa, ka ce za ku tattauna da shi live duniya ta ji, ka gigice har za ma ka faɗi number ka. An yi haka kace a tura masa za ku tattauna, wai sai dai wai ya tura saƙo wai ta WhatsApp, wai ya voice, wai sannan idan shehi shi ma wai ya ji, shi ma sai ya voice wai ya ba da amsa. Shi yasa da Allah ku daina raina wa jama'a hankali, kawai ku nuna gaza. In ma ba ku nuna ba, kowa ya fahimci kun gaza, wallahi ba za ku iya ba. Allah ya saka da alkhairi. Ni daman na bugo ne in yi ma godiya. Kuma jiya Malam Ahmad bai san komai ba, dan hatta shirin ma Malam Albahisi ya jima yana zai zauna da yaron nan, wallahi ina cewa kai ya zauna da shi, jahili ne wallahi. Ya jima har sun yi ittifaki ma za su zauna. Ni nake ce masa a'a, ka zauna da wanda ya san karatu ko wanda yake iya karantawa ko ya fahimta. Ana ce totally wannan wahalar kanka za ka yi, wallahi an yi haka. Sun yi ittifaki ma za ma su zauna. Jiya to da ya kira na, ai ya ce to wannan yaron fa gashi a nan ya fito kuma gashi yana ta cika baki. Shine ai nace to shikenan, idan ka ga dai zaka iya saurararsa babu matsala, je ka saurare shi. To wallahi abin da muka yi kenan. Da na ce ya je, sai ce to gashi ya fito a wakilinka. Kaga kenan da yadda ta ai ya tafi. To a haka kuma yaron da suka fahimci cewa in bai sauka ba ya zauna nan zai ji jiki, ai za ka ga gaya masa aka yi ayyata shi. Amma banda haka in ka cika da sai ka zauna a wajen, amma gaya masa aka yi ayyata shi. Wai cewa saboda ya san in ya zauna a nan ahli sunna akwai zakuna yara, wallahi sai sun cinye shi. Sun riga sun san da haka, shi yasa suka zuga shi wai ya tashi. Ai da kamata in ka cika sai ka zauna a wajen, ai ba lalle wai sai wani ai ya zo ba. Amma sai suka ce ai ya tashi saboda su karan kansu inda za su yi wa kansu adalci, su yi wa ilimi adalci, su yi wa addini adalci, sun san wannan yaron da ya fito a tattauna ba, kuma sun san bai kai ba. Shi yasa kafin jama'a su fara kira sai suka yi masa dabara, wai ya maza maza ai ya tashi, saboda sun san za a amsa. Akwai waɗanda suke nema tun ajiyan. Wallahi ko da masu kwamen a nan muka bar shi da su, wallahi sai sun masa tsirara, sai ya ciji yatsa. Allah malokacin sarki ya sa mu dace. Shi yasa idan malaman za su fito su fito, idan ba za su fito ba a yi musu hayaki. Idan suka ji hayaki yayi hayaki, wallahi za su fito. Allah ya saka da alkhairi. Nagode Malam Ahmad. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da Allah yan uwa ku yi haƙuri in kira Albahisi. Ku yi haƙuri in kira dan uwa Albahisi tun da yana kira. Ku hakura in kira Albahisi 51. Da Allah ku yi haƙuri, wannan dan uwan shi ma tun da zo ya yi ta comment ma yana kira yana kira. Bari in kira shi da Allah, afwan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Malam Albahisi.
Malam Ahmad, al-ilmu zinatul fata, ina yi maka fatan alkhairi, ina yi maka barka da wannan lokaci.
Godiya nake, na marhaban da zuwan ka Malam Albahisi.
Akramakallahu, har wa yau dai muna ƙara faɗa. Al-ilmu zinatu lil fata kullun yara min shaykhina Ahmad wa jahilu la yara hal la raja'ta ila al-katatibi ya fata kai tasta'idda muwajaha al-ilm al-fata. Wallahi Malam Ahmad mai taranka sai ya shirya. Li'annaka ala haqqin insha Allah, kuma wannan izzar sunnan kenan. Ko da ana ganin ƙarancin shekaru ko ƙarancin karatu, tunda akan gaskiya ake, to makaryatan nan ga tarin shekaru, ga tarin rawani, ga tarin furfura, ga tarin mabiya, amma dai ba za a iya fitowa a kare gaskiya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Akramakallahu, gaskiya a kusan ba wanda ya kai ni farin cikin wato janyewanka da ba mu fagen dangane da shi wancan jahilin. Gaskiya abun da ya sa ai na yi kiran ka akramakallahu, kuma tun ba yau ba, kamar yadda Mala Alkanawi ya faɗa, wallahi Mala Alkanawi shi yake dakatar da ni dangane da bibiyan yaran akan cewa bai san menene ilimi ba. Ɓata lokaci zai yi, hayaniya zai yi, tashanci zai yi. Kuma jiya baka nan ma malam ya yi tashanci, ya yi zage-zage, ya yi faɗi maganganu wanda malam abun zai fi mana ciwo a ce kana wannan guri, ya dube ka ya ce yana gargaɗin ka, ya ce ma makarya, ya ce kaza kaza. Subhanallah, kaga wannan da zai fi mana ciwo. To mun gode Allah ma baka nan. Kuma wallahi malam, kaman a wato menene ake faɗa a Hausa, ba zan barewa ba ta gudu ɗan ta yi rarrafe. Yanda shi babban ra'asul jarima ta Dr. Idris Aziz Bauchi, ra'asul jarima shi a wato hujjatul Google yake yi, kaga kazzabun ne, wadda'un ne shi. Wallahi yayi ƙarya, yayi tahrifi, yuharrifuna al-kalima an mawadi'. Haka shi ma dai ɗalibin haka yake yi. Don ajiyan ma sai da ya ƙarya wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim. Ya kawo magana cikin I'lamul Muwaqqi'in, ya juya magana a ƙoƙarin kafa hujja da kariya zuwa ga ƙarairayi da suke yi wa Annabi sallallahu alaihi. Muna dai roƙon Allah subhanahu wata'ala malam ya saka da alkhairi.
Amin malam Albaisi.
Yawwa, kuma malam ba za su fito ba, ba za su fito ba, ba za su fito ba. Yanda ka zauna ɗin nan, mu mukan iya kiran su suna program, amma su ba sa iya kira. Wallahi ba su iya kira, kuma suna nan suna bibiya malam, suna kallo yanzu haka, wallahi suna bibiya, amma ba za su iya fitowa ba. Wannan sai mu ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi al-izzatu wa lirasuli wa lil mu'minin walakin al-munafiqina la ya'lamun. Wallahi izzan yana ga Allah da manzonsa da mu'minai waɗanda suka bi tafarkin Allah da manzonsa, alkitabu was sunna. Man la yattabi alkitabu was sunna, wallahi laysa lahu izza. Ba zai samu wannan izzan ba, sai dai tara ku bara kuɓe kaman mara gaskiya, kaman barawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Malam, kar a sake tanka yaron nan, a bar mu da shi, mu ma ba domin sa'an mu ba ne, a'a, sai domin mu ne na kurkusa wanda za mu rankwashi kansa mu daidaita masa zama. Allah ya saka da alkhairi, akramaka Allah. Na gode, na gode da dama da aka bani. Assalamu alaikum warahmatullah.
To daga kira biyu zan tashi, ina gani. Daga kira biyu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, waya kan layin?
Alan, ina kwana?
Lafiya dan uwana, ya ayyuka, ya zafi?
Hello? Lafiya lau, kana magana ne da Ibrahim jihar Niger.
To Ibrahim daga Niger, kana tare da Alil Muzatul Fata kan tafidin hawadith la awwala laha.
To, kuna lafiya malam?
Lafiya kalau ba dan uwana.
To, gaskiya malam, muna jin ka a jihar Niger wurin Bidda.
Na'am.
Kuma muna jin daɗin karatun da kake yi da irin jihadin da kuke yi na faɗin gaskiya.
Alhamdulillah.
Gaskiya ko yanzu ga na kama ka ne kuna yin program live. Kuma wallahi malam, ni dai ina jin daɗi, Allah ya saka maka a ranar alheri. Ni dai godiya na ce so zan yi, kuma yau ne na fara kiranka, kuma yau na same ka. Yan uwa duka sun ce in gaishe da kai.
Allahu akbar, godiya nake ka kai saka gaisuwa na gaba da gare su.
Wallahi tallahi muna da nisa da ku, kun san mu muna ƙasar Nufawa ne a nan Bidda.
A jihar Niger. Wallahi malam, muna bibiyan ka sosai da sosai. Da wannan namba ne kamar za mu rinka samun ka ko?
Eh, ƙwarai kuwa, lalle haka ne.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya yi jagora, ya ba ya ƙara ci gaba, ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Alhamdulillah.
Amin, jazakallahu khairan.
Alhamdulillah.
Barakallahu.
Ina magana da Malam Ahmad ne ko?
Eh, Malam Ahmad ne.
Na, masha Allah, masha Allah. Ni dai ina ganin ka kawai a screen, sai yau Allah ya ce zan yi magana da kai baki da baki. Alhamdulillah.
Na gode sosai gaskiya. Na Amin, na gode, jazakallahu.
Eh, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah. Insha Allah. Assalamu alaikum.
To jama'a, kiran ƙarshe zan ɗauka. Daga kiran ƙarshe ina ga dan uwa, kai ne ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya shekana.
Kai ne ƙarshe, ina ga daga kanka zan tashi. Kaifal hal?
Da khair. Kana magana da Ismail Abdullahi Abu Muhammad daga garin Damaturun, jihar Yobe.
Ismail Abdullahi, to daga gari nake na ne wani zana Damaturu. Okay, Damaturu kace? A makoci ne.
Na ina garin Damaturu insha Allah.
Daidai ne babana, ya yau?
Lafiya, alhamdulillah malam.
Barakallahu fik. Ina ga akan kaza.
Ya ƙoƙari, ya himma.
Alhamdulillah, sai godiya. Farfajiya naka ne, duniya tana jin ka, bismillah.
Na'am malam, ina maka fatan alkhairi da kuma sauran yan uwa baki ɗaya, su malam Alkalami, su malam Bashir Argungu da kuma ɗan uwa malam Alba'isi da ya sauka yanzu.
Na'am.
A gaskiya malam, waɗannan mutanen wallahi kufarcin da ke zuciyarsu ba zai bar su su fito su faɗa mutane gaskiya ba, saboda sun san idan sun fito din wallahi tsirecin su ne zai bayyana, bayan dama tsiraran suke suna lulluɓewa ɗalibansu ne don kar su gani. Amma mu mun riga da mun gane tsirecin su gaba ɗaya, tunda kuna hahaska mana muna gani. Abinda ba za su iya ba shine ba za su iya yin program su fito duk abin da suke karantawa ba kamar yadda kuke yi, ku fito ku haska wa kowa, wanda in dai har ka iya haɗa baki to zaka iya karantawa ka gani. Wallahi ba za su iya irin wannan program ɗin ba.
Gaskiya ne.
Wannan kuma shine izzar sunna ɗin.
Insha Allah.
Ka shiga gidan mutum ka nuna masa illansa. Ka shiga gidan mutum ka nuna masa illansa, ya leko gidanka ka rankwashi kansa ka ce masa ba ta nan ya kamata ya zo ba.
Kwarai kuwa.
Muna kuma godiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa albarka cikin wannan aiki da kuke yi.
Amin ya rabbal alamin. Jazakum.
Allah kuma ya sa a cikin mizanin ayyukan alkhairi.
Amin, amin, amin ya
Allah ya ƙarfafa muku gwiwa kuma ya ƙara lafiya da tsawon kwana.
Amin, jazakumullahu
Allah ya faɗaɗa kirazanku, Allah ya sa mu dace baki ɗaya.
Amin, barakallahu fi.
Masha Allah, kana Allahu fi aunika, jazakallahu khairan.
Amin, hayyakumullah, barakallahu fi. To ƴan uwa,